Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Tsantsar butulci, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Wani babban gida ne mai ɗauke da ɗakuna masu ciki da rumfa-rumfa, za su kai guda bakwai. Kana ganin gidan kasan gidan yawa ne, kuma da ka gani mai gidan mai tsohuwar dukiya ne a zamaninsa. Bene uku ne a gidan, ɗaya a soro, biyu a babban tsakar gidan. Tsakar gida babban gaske ne, ga wasu manyan bishiyu na dirimi a gidan har guda biyu. Ban ɗaki na fitsari uku ne, haka kuma na bayan gida uku ne. Bayan na tsakar gidan akwai wasu a bene guda bibbiyu. Kana ganin benen kasan na samari ne saboda yadda suka barbaza takalmansu da gajerun wandunansu, flas ɗin abincinsu da kwalaben lemu gami da robobin ruwa da ledar fiya wata, duk ga su nan a watsa a barandar benen mai ɗauke da ɗakuna guda biyar. Cikin kicin ɗin na kalla, na ga wata katuwar tukunya akan murhu ana ta dahuwar abinci. 'Yan matan gidan ne suke ta kai kawo tsakanin kicin ɗin da ɗakunan su, kowace da aikin da take banda mutum ɗaya. Rabi'a kenan tana kwance can ƙarshen rumfar su tana karatun wani ƙaton nobel na Turanci, sai mutsu-mutsu take tana lumshe ido ita kaɗai. Ƙanwar ta ce ta zo ta tsaya a kanta tana zumbura baki ta ce, "Ke Rabi'a, mama ta ce ki zo ki daka mata citta da kanumfari ki ɗora mata shayi. Kin san yau Litinin tana azumi." A fusace Rabi'a ta aje nobel ɗin hannunta ta ce, "Wallahi zan ci uwarki Sumayya, kin raina ni ko? Ke me ya hana ki ɗora mata shayin da zaki ce dole sai ni?" Buga cinya Sumayya ta yi ta ce, "Yo ai ba ni bace, mama ce ta aiko ni, kuma wallahi ba ni kika zaga ba, kanki kika zaga ehe." Da sauri Rabi'a ta miƙe za ta kai mata duka, ta yi waje da gudu tana dariya gami da tsalle-tsalle tana murguɗa mata mazaunanta. Takalmi Rabi'a ta ɗauka ta jefa mata ta ce, "Shegiya 'yar lokuta kawai." Da gudu ta ƙarasa kusa da mamansu Hajiya Zulai kenan, tana zaune kan dadduma tunda ta idar da sallar la'asar take zaune tana lazimi. Ta yi saurin yin gyaran murya ganin yadda Rabi'a ta yi kan Sumayya tana ƙoƙarin dukanta da takalmi. Riƙe hannun Rabi'a ta yi tana ɗan hararsa. Rabi'a ta gane hukuncin mamansu ko da ido ma tana yi. Girgiza kai ta yi ta burgurin tana faɗin, "Zaki shigo hannu ne yarinya, Allah sai na zane ki." Gwalo Sumayya ta yi mata tana dariya ta ɗora kanta kan cinyar maman nasu. Hajiya Gaje ce ta fito daga ɗakinta da murmushi a fuskar ta ta kalli Sumayya ta ce, "Ke kam kin ji kunya. Kullum kina na ɗai a cinya, kin girma baki san kin girma ba, wai ke yar shagwaba ko?" Bubbuga kafa Sumayya ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ni mama a ƙyale ni in ci lokaci na, ni ce fa duk yar karama a gidan nan, a ƙyale ni in suburbuɗa sha'ani na." Dariya Hajiya Gaje ta yi ta ce, "Dube ta dan Allah da baki kamar gidan tsutsa ya iya faɗar suburbuɗa." Murmushi Hajiya Zulai ta yi da tarbiya a hannunta, ƙoƙarinta ta ga ta kammala lazuminta ta shigar wa Sumayya, domin yanzu Hajiya ta bawa mata fito ɗorawa za ta yi kan abin da Hajiya Gaji take wa Sumayya, su yi mata taron dangi wanda yake sa ta kuka. Zumbura baki Sumayya ta yi tana kau da kanta. Hajiya Gaji ce ta wuce bakin rariya tana dariya. Tushen labarin. Alhaji Mada Gwadabe shahararren ɗan kasuwa ne mai dukiya ta ban mamaki wanda ya sha gwagwarmaya a harkar kasuwanci, inda ya tsaya da kafafunsa a wancan lokacin da Turawan Ingila yake harkar atamfa da yadika irin na maza da ɗan kwali na mata. Mutum ne shi mai nasibi, shi yasa kowane gari kayansa suke zagawa. Idan ya je ya dawo zai rarraba kaya cikin sauƙi da rahusa, kafin ka ce kwabo kaya sun ƙare. Kamfaninsa biyu a Ingila wanda ake atamfa, ɗaya a Ghana ana ɗan kwali. Sosai mutane suke cewa ƙarƙashin sa mutum ne shi mai ƙarfin zuriya. Mutane da dama na cewa gado yayi saboda mahaifinsa Gwadabe ya haihu sosai da sosai. Wasu sun mutu, wasu suna nan a raye. Shi Madu ya taso bai san ubansa ba domin ya kasance ɗan amaryarsa ne wanda ya kasance shi ne ƙarami a cikinsu. Yana da shekara 1 a duniya mahaifin nasu ya rasu. Aƙalla Gwadabe ya haifi 'ya'ya 47 tare da mataye iri-iri, kasancewar shi mutum ne mai aure-aure, shi yasa ya tara 'ya'ya da yawa, mace ɗaya sai ka same ta da 'ya'ya 10 ko 12. Cikin matan nasa guda huɗu har da mai 'ya'ya 15. Madu ne kawai ba shi da ɗan uwa saboda kan babarsa Gwadabe bai ƙara auren wata mata ba. Gashi lokacin ya tsufa sosai kuma mahaifiyarsa ta daɗe bata haihu ba. To mutane suna cewa Madu ai Gado ya yi saboda mahaifinsa ya yi aure-aure, shine shi ma yake yi saboda ya ga yana da kuɗi. Lokacin da zai yi auren fari ma da mata biyu ya fara, kuma suna haihuwar fari ya ƙaro wani auren, inda ya auri mace ɗaya, ita ma da tsohon ciki ya same ta ya cika shi guda huɗun. Babu abin da ya dame shi. Yanzu haka yana da 'ya'ya 27, mata da maza, wasu iyayensu ma ba sa gida. Yana da 'ya'ya maza 14, inda mata suka kasance su 13, matayensa uku ne suka rage kasancewar amaryarsa ta fita ta dalilin babban ɗansa mai suna Habib, wanda yanzu haka yana cin Ingila kan harkokin mahaifin nasu shi da ƙaninsa Awal mai bi masa kenan. Fafur Habib ya hana mahaifinsa ƙara wani auren tunda amaryarsa ta fita. Ya ce har in dai yarinya zai je ya ɗauko to gwara kawai ya haƙura da auren, domin yana ji yana gani ba zai yarda ya je ya ɗauko masu yarinya ƙarama ba ta zo tana zagin iyayensu. Waccan ma kafin ta fita sai da ya sumar da ita dalilin ta zagi Hajiya ta bawa matar mahaifin nasu ta uku. Sosai yaran gidan maza da mata suka taso da tarbiyya da natsuwa, uwa uba ilimin addini da na boko. Daidai gwargwado kowa na jin magana, banda Sumayya ta gagari kowa a gidan maza da mata, musamman yanzu da ta samu sakewa yaya Habibu baya nan sai ta ki zuwa makaranta. Haka duk za a ɗaɗe a gidan, babba da yaro duk su tafi banda ita. Daga ta ga lokacin makaranta ya sai ta shigewar ta kuryar ɗakin sa ta yi kwanciyar ta kan gadon karfen mama, ta shige loko sosai ta saki labule. Haka za a karaci neman ta a haƙura, sai ta ji gidan yayi tsit sai ta fito tana sharɓa gumi tana soshe-soshe irin na rashin gaskiya. Nan Hajiya Gaje za ta kama ta ta murɗe mata kunne ta yi ta faɗa tana cewa wallahi ko don wannan abin naki da yake yi zan tursasa yayanku ya dawo, domin shi ne maganin ki, haka zaki zauna babu karatu, shashashar yarinya kawai. Zumbura baki take kawai ta je ta ɗane ƙarfin baranda tana sufa tana ƙyalƙyala dariya. Sai ka ce wata shashasha, haka take yi har wuni guda tana wasa a gidan. Babu ruwanta da zuwa makaranta sai ta ga dama, har inda ka ga tana himmar zuwa makaranta to tabbata Habibu ya zo gida. Nan ne zaka ga ta nutsu tana abu simi-simi kamar mai gaskiya. Ko tsokanar ta aka yi a gidan ba ta rama don kar ya dake ta, saboda in ya zo gurin baya tsayawa ya bi ba a zane ta yake ciki da bai, ya ce ai ita ce ba ta da gaskiya. Sai dai ta yi kukanta ta gaji. Mama ko haushi duk ya ishe ta duk ranar da Habibu ya dake ta, yini take ba ta kula shi, sai dai ya zo ya karaci maganar sai ya tafi. Haka 'yan matan za su dawo gida kowa na bitar karatun da aka yi mata a makaranta, amma banda Sumayya. Magariba na yi za su shirya su tafi makarantar magariba, nan ma sai ta tsiri baccin ƙarya. Rabi'a ce ta tashinta tana ji ta yi shiru, mamansu ta ce ƙyale ta kawai tafiyanki. Haka za su tafi. Rabi'a na jin haushin yadda Sumayya ta mai da kanta koma baya cikin 'yan uwa laifinsu. Kafin su dawo kuwa ta fakaici idan matan gidan nan, musamman in sun shiga sallah sai ta je ta buɗe miya ta tsamo nama ta tsugunna kicin ɗin tana ci, sai ta ci mai isar da sannan za ta gudu gurin babansu Alhaji Mada kenan. Ɗakin suna can benen soro da ke ɗakuna uku ne, sai ya ɗau ɗaya, Habibu ya ɗauki ɗaya, shi ma Awwal ya ɗauki ɗaya. To can gurinsa take guduwa ta yi kwanciyar ta har sai garin Allah ya waye sannan take sakowa tana zumbure-zumburen baki. To duk mai girki a ranar in ta ga an taɓa tukunya ta san Sumayya ce, haka za ta karaci faɗanta ta haƙura, saboda in ta ce za ta bi ta saman ta yi mata faɗa za su iya ɓata da mai gidan, domin ba a taɓa masa shalelansa. Ko kayan kasuwa ya siyo duk yawansu ita yake bawa ya ce ta raba musu, in ta sako ƙasa sai ta sha na sha ta ci na ci sannan za ta raba musu ragowar. Rabi'a ta yi ta dukanta, ita kuma tana ɓara baki tana kuka. Babansu na jin kukanta zai leƙo ta yayi ta faɗa, haka za su haƙura su ƙyale ta. Babbar ‘yarsu Zainab tana aure a Kaduna, tana da yara bakwai. Ihsan ce babbar ‘yarsa kuma duk ita ce mace, sauran duk maza ne. Ihsan aminiyar Sumayya ce sosai, in ta zo hutu haka za su yi ta tsula tsiyarsu. Sai Khadija ita kuma tana aure a Jibiya can Katsina kenan, yaranta uku duk maza. Sai Aisha ita kuma shekarar ta 5 da aure, Allah bai bata haihuwa ba, tana can Abuja can take aure. Rabia da Suwaiba ne cikin ƙuryar ɗakin Hajiya Gaje suna hira ƙasa-ƙasa. Sumayya ta zo ta laɓe bayan labule ta kasa kunne tana jin abin da suke faɗa.
Rabi'a ta ce, "Wallahi sai ba aure nake so, na gaji da zaman gidan nan, gwara a yi min aure kawai in je in mori ƙuruciyata. Baki ji yadda nake ji ba in ina karatun novels, duk sai in dinga jin tsigar jikina na tashi. Kin san shekaran jiya a gidan ƙawata na sai ba na wani, wallahi baki ga yadda suke soyayya da mijinta ba. A gaba na fa na ga yana tsotsar bakinta, wallahi ji nayi ina ma ni ci." Hannu soyayya ta bata suka tafa suna dariya, ta ce, "Ba sai ki faɗa wa babanmu aure kike so ba, na san halin baba, aure zai miki da Ansar ɗinki." Na san da haka, ai kin san babbar damuwar wacce ta sa na hana Ansar zuwa gidan nan shine wallahi ina bala'in jin tsoron masifar yayanmu. Kin san shi babu abin da yake so mu yi a yanzu idan ba karatu ba, ni kuma wallahi aure nake so. Rabi'a ta kare maganar tana sauke ajiyar zuciya, kana kallon yanayin ta kasan da gaske take. Sai ba ta ce, "Ba ke kaɗai ba. Allah ni ma da zan samu tsayayyen miji aure na zan yi, babu ruwa na da wani karatu." Tafa suka yi a karo na biyu suna kyalkyale dariya. Motsi suka ji a falo, gaban su ya faɗi. A hankali Rabi'a ta ce, "Allah ya sa babu wanda ya ji." Sai ba ce ta ɗage labule a hankali tana leƙawa, kawai sai ta hango kafar Sumayya bayan labule tana ƙoƙarin guduwa. Sai ba ta riƙe ta tana cin ta tana turjewa. Faɗi take, "Wallahi na ji abin da kuke faɗa, sai na faɗa wa yayanmu ko in faɗa wa babanmu. Tabɗi can, wai aure." Da sauri Rabi'a ta rufe mata baki, suka ja ta da ƙarfi suka kai ta ɗaki. Turje-turje take tana ƙoƙarin kwantar kanta ta gudu, sun riƙe ta sosai. Rabi'a ta ce, "Haba ƙanwata ta kaina, ba ni ce fa na ce ina son aure ba, labarin ƙawata na sai ba nake ba wa sai ba. Dan Allah kar ki faɗa wa kowa, kin ji?" Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar. "Oho miki, ni dai sai na faɗa ehe. Ana san da yake cewa wai mijin sai bai yana tsotsar bakin ta, ke ma kina so, sai na faɗa wa yayanmu in ya dawo, wai kina so mijin ke tsotsi bakin ki." Cikin rawar murya Rabi'a ta ce, "Ayya sweet sister na, na ce miki fa ba ni bace, labari ne kawai a novel irin wanda nake karantawa. Dan Allah kar ki faɗa, kin ji? Na miki alƙawarin zan baki wannan mayafin nawa da kika ce kina so." Uh-oh, to me yasa kike karanta novel ɗin? Ai mama ta hana ki. Ni dai babu ruwa na, sai na faɗa. Sumayya ta faɗa cike da ƙuruciya. Sai ba ta ce, "Wai ke dan kin ga ana lallaɓa ki shine yake wa mutane botsare motsare? Wallahi dukan ki zan yanzu, ki je ki faɗa ɗin." Zumbura baki ta yi ta ce, "Taɗijan, ni babu mai duka na in ƙyale shi sai ruwan sama." Hannu sai ba ta ɗaga za ta mare ta a fusace. Rabi'a ta yi saurin riƙe ta tana girgiza mata kai. Ita kuwa Sumayya ɓare baki ta yi za ta yi kuka. Sumayya ta ce, "Ko in baki kuɗi, nawa kike so?" Sanin halin jarabar son kuɗi irin na Sumayya ya sa Rabi'a ta yanke wannan shawarar. Aiko da sauri ta ce, "Na yarda, ki bani 150. Ba zan faɗa wa kowa ba." Da sauri Rabi'a ta ɗauko jakar makarantar bokonta ta ciro ₦50 a tsakiyar littafinta na Ingilishi ta ce, "Gashi nan, ita ce da ni. Ranar Monday zan cika miki 100, shikenan ko?" Daga kai ta yi ta karɓi 50 ɗin ta ɓoye ƙarƙashin siket ɗinta, tana kallon su ta ce, "Yayi so ba ke ce shaida ko? Allah idan bata cika min kuɗi na ba sai na faɗa." Sai ba ta ce, "Eh, ni ce shaida, da kaina zan karɓa in baki in za mu je makaranta." Zumbura baki ta yi ta juya ta fita tana muskura mazaunai. Da kallo suka bi ta har ta fita. Rabi'a ta ce, "Wannan yarinyar munafuka ce wallahi, ashe tana kallon sanda muka shigo ɗakin shine ta biyo mu ta laɓe tana jin abin da muke cewa." Dariya kawai sai ba take har da kwanciya ƙasa ta ce, "Ai tuntuni na dawo daga rakiyar yarinyar nan wallahi. Sumayya, duk inda kika ɗauke ta ta wuce nan." Ita ma Rabi'a dariya take ta ce, "Shegiya yar lokuta kawai, tana fama da duwawu kamar an ɗora turmi." Kwanciya suka yi ɗakin suna ta sheƙa dariya. Hajiya Gaje ta shigo ɗakin ta gansu suna dariya. Ta ce, "Ku kuma fa kuna dariya kamar wasu shashashu." Haɗa baki suka yi gurin cewa, "Babu komai, Hajiya." Girgiza kai ta yi tana ƙoƙarin sako da Samira da ke kan kwafarta ta ce, "Yanzu na ga Sumayya ta fita, Allah ya sa ba tsokanar ta kuka yi ba. Kun san halin ta, faɗan ta baya rabuwa. Haka kawai ba za ku jawo mana faɗan Alhaji ba, yana gida bai fita ba, matuƙar ya ji kukanta to kuma sai kun yi kuka." "La wallahi Hajiya, ba ita muke tsokana ba, labarin wata 'yar ajinmu nake ba wasu ba." Rabi'a ce ta yi wannan maganar cikin wayan cewa. Hajiya Gaji ta ce, "A to, ni dai na faɗa muku." Sumayya ce ta shigo ɗakin da wuri tana dariya, hannunta riƙe da biskit ɗin 50, ta ce, "Hajiyar mu, ki zo, ga yaya Kamisu ya zo yanzu." Cikin fara'a ta ce, "A lalle muna da babban bako a gidan nan, lale marhaban. Mazaje sun shigo. Maza zai ki ce ya shigo ciki."
Har ta juya za ta fita ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Sumayya ta ja ta tsaya tana ƙoƙarin buɗe ledar biskit ɗinta. Haɗa fuska Hajiya Gaji ta yi ta ce, ina kika samu kuɗi kika siyo biskit, ko roƙonsa kika yi daga zuwansa? Girgiza kai ta yi tana zara ido ta ce, sama na hau gurin babanmu na karɓo kuɗi. Hajiya Gaji ta ce, maƙaryaciya kawai, ba yanzu na sako daga saman ba, bacci yake, ko tashinsa kika yi? Daga kai ta yi tana zumbura baki. Wuce ki bani guri. Kuma ina fatan kin gaida yaya Kamis ɗin. Daga kai ta yi ta fita tana zumbura baki. Kamis na zaune kan daddumar da ke falon, kansa a sunkuye ya ɗago kansa yana kallon Sumayya da ta fito daga ɗakin. Ganin tana zumbura baki yasa ya saki dariya ya ce, to uwar shagwaba, zo nan, ke da wa kike turo baki gaba sai ka ce shantu? Kuka ta sa tana buga kafar ta cikin sangarta ta ce, yaya Kamis, bana so, ni baki na baya kama da shantu. Dariya yake kyalkyalawa yana binta da wani mayan kallo. Bufuga kafar ta da take sa dukkanin sassan jikinta motsawa, musamman mazaunanta. Duk da take yarinya yar shekara 12, hakan bai hana bayyanuwar halittar ta ba, saboda mace ce mai girman jiki sosai. Gashi na har ta fara kirgan dangi, sun yi tsaye car a cikin rigarta, wurin cikar kafa da shara ba a magana, cike suke dam. Wani irin kallo yake mata mai tattare da zallar sha'awa, sosai yake son lafiyayyen jikin yarinyar, da alama za a huta a jikinta. Hajiya Gaje ce ta fito, fuskar ta cike da fara'a ta ce, lale maraba da Hamisu, sannu da zuwa. Gyara zama yana mai ɗauke idonsa daga kan Sumayya ya ce, sannu Hajiyar mu, fatan mun same ku lafiya. Hajiya ta ce, lafiya lau muke Hamisu, ya harkokin, ya mutan gidan su Hajiya Laure? Wallahi duk suna nan lafiya, ai jiya ni ma na dawo, shine ce bari in shigo mu gaisa kafin mu faɗa kasuwa. Kuma duk harkoki za su da baibaye mu. Ai kuwa ka kyauta sosai da ka zo muka gaisa, Allah ya yi maka albarka. Allah ya dafa muku a dukkanin abin da kuka sa a gaba. Amin amin. Ai mun yi waya da Habibu, ya ce yana kan hanya, insha Allah a satin nan zai dawo. Hajiya Gata ta ce, ka rabu da shiriritar wannan, ko jiya sai da na sa Abdul Samad ta yi masa waya, abin da ya faɗa maka daban da wanda ya faɗa mana. Dariya Kami sai ya ce, wannan karin dai da gaske yake, insha Allahu mu tsammace shi a satin nan. Don haka ma ba zan koma Maiduguri ba, sai ya dawo nan zan zauna. Hajiya Gadi ta ce, to Allah ya sa da gaske yake, ai na ga alamar shi babu abin da ya sa a gaba sai neman kuɗi. Shikenan yawo daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Cikin murmushi Kamis ya ce, haka abin yake Hajiya, fatan mu dai kuna yi mana addu'a. Su kuɗi ai dole a neme su ko don su ƙa'e ga ta nan a tsaye. Ya ƙarashe maganar yana dariya. Hajiya ta taya shi dariyar tana faɗin, ai kuwa dai wannan sarkin kashe kuɗin ba ta da aiki sai ciye-ciye, ta faɗa tana miƙewa da niyyar fita. Ta ce, bari in sa a kawo maka abinci. Sai ba ta kira ta ce, kuna jin yayanku kun kasa fitowa ku gaishe shi ko? Kusan a tare suka fito, kai a ƙasa suka gaida shi cikin girmamawa, suna matuƙar ganin girman sa kamar yadda suke ganin girman yaya Habibu, saboda bashi da babban aboki kuma amini kamar sa. Hajiya ta ce, ku zo mu je ku kawo masa abinci. Bayan ta suka bi duk su biyun suka bar Sumayya da Kamis ɗin a falo. Tana can gaban TV tana ƙoƙarin kunnawa ya ce, zo nan Sumayya. Birin abin da take yi ta yi ta je ta tsaya a kansa. Cinyar sai ya nuna mata wai ta zauna. Duk da yarintarta ta san hakan ba daidai ba ne, saboda haka sai ta maki kafaɗa alamar saƙi. Kashe mata idon saboda ya yi cikin sigar yaudara ya ce, zo ki san min biskit ɗin naki. Na ji irin sa, zan baki wani kuɗin ki siyo. Jin zancen zai bata kuɗi ta siyo wani ya sa ta tafi gurinsa da sauri. Nuko hannunta guda yayi yana murzawa yana lamshe idonsa, ya zaunar da ita kan cinyarsa yana leƙen cikin rigarta. Ita ko Sumayya san bata san wace wainar da yake toyawa ba. Mika masa ledar biskit ɗin ta yi tana yar dariya cike da ƙuruciya ta ce, yaya Kamis, kalli fa na cinye duka saura diddiga. Da gaske zaka bani kuɗin in siyi wani? Gida kai yayi yana ɗan matsa mata mazaunai yana limshi ido har ya soma fita daga hayyacinsa. Ita kuma jin da ta yi yana tattaɓa mata jiki yasa ta yi zumbur ta miƙe daga jikinsa tana kallon yanayinsa. Tabbas ta taɓa ji a makarantar magariba malamin su ya faɗa cewar babu kyau namiji baligi ya kusanci mace ko kuma ya taɓa mata jiki. Kallonsa take sosai ta ga duk ya zama soko, kamanninsa duk sun sauya, bakin tunara ta ce, to ba na 50 ɗin na siyo kaji.
Ai kaga wannan saura diddiga, idan na siyo wani sai in san maka. Miƙewa yayi ya tsaya ya ɗauki hularsa ya sa ya ci, ki kawo min abinci ina ɗakin Habibu, idan ya so sai in baki kuɗin biskit ɗin. Kafin ta ce komai ya fice daga falon saboda baya son wani mai hankali ya zo ya fahimci halin da yake ciki na tsantsar sha'awa. Kicin ta wuce tana tafiya tana tattara siket ɗin da ke jikinta. Sai ya bace tsugunni a kicin ɗin yayin da Hajiya Gaje take zuba abinci cikin filas mai kyau. Ta ce Hajiya ya kama ya ce in kai masa abincin. Da sauri sai ba ta ce ƙarya kike, babu wani ya ce ki kai masa abinci. Allah Hajiya kar ki ba ta, ƙila in ta je roƙonsa za ta yi aikin san halinta. Mama Zulai da ke zaune a kujera 'yar tsugunno tana gurza kuɓewa ɗanya wacce za su yi amfani da ita da daddare ta ce, "Sai baba na son abin da kuke yi wa yarinyar nan fa, wai me kuka mai da ita ne?" So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.